أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana insha Allah. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya haɗa mu da masoya na gari, ya kare mu da dukkanin fitina, ya kare mu da dukkanin sharri. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah muke roƙo ya ba su lafiya. Allah ya yafe mana laifukan mu, amin summa amin. Maganar sanyi ta ƙashi, wannan dai sanyin shi za a yi ta maimaita muku domin shi ne buwayayye, shi ne ya zama wani abu a cikin al'umma. Sanyi na ƙashi ko na gwiwa, a sanyin gwiwa da yake riƙe gwiwoyi ko yake riƙe can wato wajen alola, ko yake riƙe gaba hannu, ko riƙe duk inda sanyin gaba yake a jikinka ko a jikinki, ga wani abu ku daka shi, ku kwaɓa shi, ku riƙa shafawa. Ku yi wata ɗaya kuna shafawa, bi iznillahi rabbi, in dai sanyi ne wanda yake cikin ƙashi ko gwiwa ko joint, in Allah ya yarda za a yi ban kwana da shi. Sanyin nan muna maimaita muku, musamman na jiki, shi ma yana da buƙata akwai abubuwan da ake kiyayewa: wanka da ruwan sanyi, shiga AC, ko kuma a yi wanka, bacin an yi wanka an fito daga banɗaki, ga ruwa a jikinka sai ka shigo cikin AC, ko ga ruwa a jikinka sai ka shigo cikin fanka, to za ka samu matsala babba. Sannan shan ruwan sanyi shi kanshi, in dai kana da matsalar sanyi na cikin jiki, ƙashi ko jijiyoyi, to ya zama wajibi ka ɗauki matakin kariya ta yadda za ka kare kanka, sannan in kai magani sai magani ya amfani. Ina fata ana fahimta. Musamman sanyi mai riƙe gwiwa da cinyoyi, to ku haɗa wannan a daka shi, bacin an daka shi a kwaɓa shi, a riƙa ɗiba in za a kwanta ana shafawa kwana 30. In Allah ya yarda za a rabu da wannan sanyin bi iznillahi rabbi. Kai mutum ƙafar shi ta sage ko can ba tafin ƙafa ba, saman ƙafan ya kumbura, to shi ma mutum zai iya kwaɓa wannan abu ya shafa. In ya shafa, in Allah da zai rabu da wannan sanyi. Menene wannan abu da zan faɗa? Shine ƙwayoyi 'ya'yan zogale. 'Ya'yan zogale su za a samu a daka su. Idan aka daka su, aka daka su suka zama gari, sai ka ɗiba daidai inda ka san za ka iya shafawa. In a gwiwa ɗaya ne, ka ɗibi kaɗan ka kwaɓa. In kuma duka gwiwoyi ne ko cinyoyi ne ko tafin ƙafa, sai ka ɗiba da ɗan dama yadda in ka kwaɓa za ka iya shafawa duk ko ina ya samu. Ƙwayoyin 'ya'yan zogalen nan na cikin wannan dogon abin su ake fitowa da su, sai a daka su su zama gari. Bacin an daka su sun zama gari, sai a samu man kwakwa, coconut oil, coconut oil. In ba a samu coconut oil ba, a samu man habbatus sauda, sai a kwaɓa. In aka kwaɓa, duk inda yake wannan ciwon a ƙafa, kafin a kwanta sai a ɗibo shi, sai a shashafa shi. Kafin a kwanta ana shafawa, kwanciya za a yi. Ga yanan fi sabilillahi, sai a gwada. Idan ka gwada ka ga yayi, ka sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.